أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da shigowar Asalafi Islamic Medicine Center. Yau insha Allahu mun sake shigowa a ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka domin kawo muku wato sabon ainihin bayani akan matsalar da ke cutar da yawancin maza. Abinda muke nufi shine yau insha Allahu bayaninmu zai karkata ne zuwa ga ainihin maza, musamman magidanta insha Allahu, dangane da ainihin waɗanda suke fama da ainihin wato raunin mazakuta ko kuma ainihin saurin inzali. So tari mukan yi bayani kamar yadda ainihin masu bibiyanmu, wato muna bayani ne akan yawanci akan mata, wanda a kodayaushe idan muka je ƙarƙashin comment domin sauraron jama'a, wasu sukan ainihin wato nuna ainihin damuwansu akan rashin bayani akan abin wato ɓangaren maza. Wasu ma har ta WhatsApp zaka ainihin za mu karanta mu ga ainihin damuwansu kenan. Menene dalilin da yasa a kodayaushe muke bayani akan mata maimako mu hada har da maza? Mukan ba da ainihin uzuri cewa wato mata matsalolinsu sun fi yawa sama da ainihin maza din, kuma iyayenmu ne, kannenmu ne, yayyenmu ne, kamata mu ba da ainihin ƙarfi akan ɓangaren su domin taimaka musu a wurin gyara ainihin zamantakewansu na aure. To yau insha Allahu za mu yi bayani akan wato bayani akan abin da ya shafi su maza din. Bayanai akan wannan matsala ta ainihin raunin mazakuta, magunguna suna nan kala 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 kala. A binciken da muka yi akan magunguna mun samu bayanai magunguna sama da ainihin 50 wanda muke da su a yanzu haka a rubuce, wanda nan gaba in Allah ya yarda za mu fito da su, za mu fitar da su. Akwai na shafawa, akwai na sha, akwai na fesawa, muna da su kala-kala a yanzu haka. Yau za mu kawo mana ainihin kala guda biyu, kala guda biyu daga cikin wa'annan magunguna, wato binciken da muka yi a ƙarƙashin cibiyar ainihin wato magunguna na ainihin Misra, wanda ainihin muka shiga muka yi tattauna da wasu malamai, muka karanta wasu littattafai domin fitar da ainihin wasu magunguna da kuma ainihin sanin wasu itatuwa, saboda akwai wasu itatuwar da ba mu da ainihin wato su a nan, sai dai ainihin bincike idan da sunan da Larabci ne sai mai ƙoƙarin sanin sunansa da Turanci ko da Hausa. To daga nan ne za mu iya samar da ainihin iccen da ainihin zai iya daidai da wannan icce din ta Larabawa din, ko kuma dai mu sa a kawo mana su a ƙasashe kamar irin Sudan da suka fi kusa da ainihin wato kasanmu, ko kuma ainihin Chadi insha Allah. To yau abin da za mu yi bayani a kansa abubuwa ne da suke da sauƙin samu, ba wa'yancan da suke da wahalar samu ba. Watakila muna da su ma a gidajenmu, a dakunanmu. Wani zai ce wato mun sha bayan amfani da magunguna, na yi amfani da wani magani kaza, an bani na gwada bai yi ba, an gwada wancan na gwada wancan bai yi ba. Kwarai kuwa magunguna wato sukan dace da ainihin jikin dan adam. Wani maganin idan ka sha sai ya yi ainihin ka ga amfaninsa, wani kuma idan sha gubansa ne. Haka abin yake. Don haka magungunan da za mu yi bayani a kansu magunguna ne da za su iya ɗaukar dukkan wani jiki. Idan ka yi amfani da shi har ka ji da sauran karfinka, wato ainihin ba ka ji ka canja ba, to shawarar da za mu baka shine ka je ka binciki Kanka a matsalar a ɓangaren maganin sanyi ko kuma ainihin basir, domin sanyi ko basir yakan ainihin illa ga namiji. Akwai abubuwan da suke ainihin haddasa raunin mazakuta, to kamata yi dukkan wani namiji ya nisance su, musamman kayan sanyi. Mutum ya yi ƙoƙari ya nisance su. Ka magance matsalar ainihin basir. Wasu lokutan ma idan ka samu magani na basir, kamar yadda ainihin ina ji ainihin shekara ainihin wato bara kenan mun yi bayani akan wasu magunguna na basir. Idan kai jinyan basir, wasu lokutan ma baka bukatan maganin da zai kara maka ainihin kuzari. To a taƙaice, kada mu bata ainihin lokaci, mu dara akan maudu'inmu na yau. Kamin nan, muna sanar da ainihin masu sauraronmu dangane da cewa wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center, muna ainihin da fitar da ainihin mayuka daban-daban. Duk wani mai da kake buƙata ko kike buƙata a fitar miki da shi, da izinin Allah idan kika tuntube mu da irin nau'in mai da kike ainihin buƙata, za mu iya yin yarjejeniya da ke. Muna da ainihin list na irin magunguna da muke fitarwa, mu tura miki ki ga ainihin abin da muke da shi a ƙasa da wanda ba mu da shi a ƙasa. Idan kika tuntube mu, insha Allahu, kasancewa ainihin wannan cibiya ba ainihin wato haka kurin muka shiga a cikin harkar magani ba. Mun je mu yi karatunsa kamin ainihin mu fara. Abinda muka fara yi, alhamdulillahi, akan wato ilimi da ya shafi ruqya. Muna yin ruqya, muna ba da magunguna suka shafi iskokai da sauransu. Idan muka duba anan bayana, ga wannan magani, wannan cibiya muka fitar da ita a ilajul jinni wa sihir. Muna da ainihin nuru shifa, gashi a nan bayana. Sannan muna da ainihin harikul jinni al-aswad. Sannan muna da asarul maslul, gashi a nan. Muna da su kala-kala. Sannan muna da wato mai da muka fitar irin Vaseline, wato wanda muka fitar da shi Islamically, maimako mu yi amfani da na bature, chemical ne yawanci yake a ciki. To mun fitar da Vaseline ta musulunci. Sannan mun fitar da ainihin skin lightening cream. Wasu sukan ainihin tambaya cewa skin lightening cream din baya canja ainihin fata? Sai mu ce a'a, akwai bambancin tsakanin skin lightening da skin whitening. Idan aka ce skin lightening, yakan sa fata ya yi sumul-sumul. Idan kina shafawa da ji fuskanki yayi na dan kyalli. Idan baka ce ke, to kalan zai fito. Idan fara ce ke, idan ya dan dusashe ta, kalan zai fito da ainihin haskensa, wato kalansa daidai, ba tare da an samu wani duhu-duhu a ciki ba. Wannan shine bambanci, wato ainihin abin da muke nufi da skin lightening. Amma skin whitening shine idan baka ce ke kika yi amfani shi, sai ya canja miki kala daga ainihin baki zuwa fari. Wannan shine a taƙaice abin da ya kamata mu gane. Bayan nan muna da man gashi, super hair cream. Muna da su kala-kala. Man gashi wanda ke kashe dandruff, wanda ke jan ainihin gashi, wanda ke sa gashi ya tsantsi, don muna da su. Sannan muna da ainihin 3 in 1, shine wato super hair cream, wanda a lokaci ɗaya yana kashe dandruff, yana kara gashi ya baki, yana kara masa tsayi. Muna da su daban-daban. Muna iya fitar da shampoo irin ta musulunci. Ga masu buƙata su tuntube mu, za mu ainihin yarjejeniya da su mu fitar musu insha Allahu. Muna da ainihin mayuka da suka shafi ko kuma magunguna da suka shafi ainihin na gyara nono. Idan masu bibiyan mu ba su manta ba, mun yi bayanai akan gyaran nono kala-kala daban-daban, kusan kashi uku. Muna da su wurin kashi 10. To kashi 10 dai mun yi bayani a kashi uku, wanda nan gaba za mu ainihin ci gaba da kawo muku wasu ɗaya bayan ɗaya. Wannan magani yana daga cikin magungunan da ainihin muka fitar wa wata baiwa Allah, wato ainihin ta bukaci muka ainihin fitar mata da shi Kamar yadda ainihin wato kuke gani, gashi wato ainihin breast enlargement, breast enlargement wanda ainihin cibiyar wannan cibiya muka fitar da shi, wato gyaran wato nono kenan. Wannan ya wato mata masu waɗanda suka haihu su ne ainihin za su yi amfani da ainihin wannan ainihin wato magani. Sannan muna da ainihin na 'yan mata wanda ainihin ba su wato ba ta riga ta fara haihuwa ba, su ma nasu yana nan, kasancewa ainihin ba mu samu mun kawo shi a wannan wuri ba. Muna da su daban-daban ga masu buƙata insha Allahu. Mudira akan bayanin mu, kamar yadda muka yi bayani, za mu yi bayani ne akan rashin ƙarfin mazakuta da kuma ainihin wato sur'atul kadhf, kamar yadda Laraba suke cewa sur'atul kadhf, wato saurin inzali, premature ejaculation. Za mu yi amfani da wannan ainihin magani ko wannan mai kamar yadda muka gani gabaki ɗaya mu kowa ya san wannan. Mun san man kanamfari, mun san man kanamfari gashi. Wannan da shi za a yi amfani da shi, man kanamfari, clove oil kenan. A wannan man kanamfari za ainihin dukkan wani magidanci zai bukace shi, duk wani magidanci zai bukace shi. Kada ka yi amfani da wani man kanamfari wanda ba irin wannan ba. Idan wato abin nufi idan na cikin gida ne nan Najeriya, yawanci karfinsa bai kai wannan ba, ka yi amfani na kasan waje, ko da ba wannan kamfanin ba ne, ya zanto dai na waje ne mai kyau, za ka yi amfani da shi. Yaya za a yi amfani da shi? Na farko abin da ya kamata mu gane, wannan ainihin girman wannan 30 ml ne, 30 ml wato 30 ml kenan, dan ƙarami ne, wanda abin da za ka bukaci shi ne 40 ml. To idan ka same shi 30 ml din, sai ka dai ainihin ka samu cokali ɗaya, babban cokali ɗaya ka kara, ya koma ainihin 40 ml kenan, da shi za ka yi amfani. Sannan ka samo kwano, ƙaramin kwano, sai ka ɗora a kan wuta. Idan ka ɗora shi a kan wuta, ya dan fara ainihin wato ɗaukan zafi kamar minti 2 haka a ina kan wuta. Bayan nan ya zanto kana da garin kanamfari. Yanzu haka wannan man kanamfari kenan. Za ka samu garin kanamfari, za ka niƙe shi ya kuma kamar powder. Idan wannan mai din ya yi minti 2 a kan wuta, ya fara zafi ko kuma ainihin yana ainihin dab da ainihin tafasa, sai ka ɗauko cokali ɗaya na garin kanamfari, sai ka zuba a cikin wato man din, a cikin man kanamfari din. Sai ka bar shi ya sake yin wani minti 3, karin minti 2 da ya yi a baya, ya zama minti 5 kenan. Bayan nan sai ka sauke, ka bar shi ainihin wato ya huce, sai ka tace shi, sai ka samu ainihin wato kwalbanka ko wannan kwalban ko wani kwalba daban, sai ka ɗura shi a ciki. To abin da za ka yi shi ne, za ka rinka shafa shi a kan ainihin azzakarinka. Za ka rinka shafawa ne. An fi son ka shafa shi sau uku a yini. Idan ka tashi shafa, ba a shafa shi ya yi kasa, za a rinka shafa shi ne ya yi sama. An kiyaye da kyau, kana masaji dinsa. Za ka yi masaji ne gwargwado ta yanda ainihin kada ka yadda ainihin ka kawo. A lokacin da kake ainihin masajin, kada ka yadda ka yi inzali a wannan lokacin. Idan za ka yi inzali sai ka bari, ka daina, saboda ainihin sabawa da ya saba wa musulunci. Idan ka yi haka da safe, ka sake maimaitawa wato da rana, sannan da daddare za ka sake maimaitawa. Idan ba a samu sau biyu ba, sau uku ba, to babu laifi ko da sau biyu aka yi, a yi shi da safe, a yi shi ainihin da daddare. Wannan kenan ga wanda ke son wannan maganin ya zauna jikinsa kenan, ya zanto ya rabu da ainihin amfani da wani magani kenan. To shine wanda zai amfani sau uku a yini ko sau biyu a yini. Wanda ko bai da wannan lokacin, shi kawai yana bukatan lokacin da ke bukatan matansa, lokacinsa bukatan sai biya. To wannan sai mu baka shawara, a lokacin da ya saura misali minti 15 Kusanci iyalinka, sai ka yi amfani da wannan salo da na yi bayani din, ka shafa shi, ka shafa, ka shafa saba kamar minti 5, minti 15 kamin kusantar iyali. A lokacin ya ratsa, ya riga ya bushe a jikinka, ya shiga jikinka. To in Allah ya yarda, sai ka kira ka yi godiya. Wannan mataki na farko kenan ga wanda ainihin yake da raunin mazakuta. Mataki na biyu dangane da ainihin wanda ke saurin inzali, wanda ke da ainihin saurin inzali, shi ko za mu yi bayani a kansa. Abin da za ka yi, za ka samu dabino. An fi son ka samu busasshen ainihin dabino. Za ka samu guda 11. Idan ka same su, abin da za ka yi shi ne za ka dake shi. Idan ba ka samu ainihin busasshen ba, sai ka samu ainihin wanda ko da danyen ne, ka dake shi, sai ka busar da shi ya bushe. Ka busar da shi ya bushe. Bayan ainihin ya bushe din, sai ainihin ka samo ruwa kofi ɗaya, a afwan, ruwa kofi 2 a cikin dabino guda 21, zai daidai da ainihin ruwa kofi 2. Sai ka ɗora wannan ruwa akan wuta. Idan ka ɗora shi akan wuta, bayan ruwan ya fara ainihin tafasa shi ma, sai ka ɗebo ainihin garin dabino din. Sai ka ɗebo garin dabino din gabaki ɗaya, ko ka ɗauko su, sai ka zuba a cikin ruwan kofi 2 din. Ka bar shi ya tafasa kamar minti 15. A lokacin ruwan ya fara shanyewa, lokacin ruwan ya fara sha, ya fara ainihin wato koma kamar ainihin dabino din, kalan dabino. To a wannan lokacin sai ka sauke ruwan. Bayan minti 15 sai ka sauke. Bayan an sauke shi, sai a tace, a tace, a yi ruwan da aka samu din, sai a sake mai da shi, wato garin za a zubar da shi ko kuma a yi amfani shi a wani abu daban. Wata rana za mu zo mu yi bayani akan garin da aka cire din, wato aka tace din, shi mana da nashi amfani. To wannan ruwan da ainihin ya taru bayan an tace shi din, sai a sake ɗorawa akan wuta. Ana ɗorawa, sai a samu garin tafarnuwa cokali 2, sai a zuba. A bar shi ya sake ainihin tafasa kamar minti 5. Bayan minti 5 za a sauke shi, a sake tacewa, a zubar da garin. Wannan ruwan da ainihin aka tafasa shi din, sai a ajiye shi ya wato ainihin ya huce, ya yi sanyi. Sai a samu roba ko wani kwano, sai a zuba a ciki. Za a rinka shan cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da daddare. Wannan yana maganin wato sur'atul kazf, wato saurin inzali. Idan kana yin wannan har gwargwadon wata ɗaya, in Allah ya yarda, kai da sauran saurin inzali ko kun yi ainihin wato hannun riga da shi da izinin Allah. Wannan bayanai guda biyu su ne tsaraban da muke da su a yau zuwa gare ku. Kada mu manta, za yi subscribe ga waɗanda ba su yi ba, za yi liking ga waɗanda ainihin wannan wato bayanin ya birge su, za a yi comment ga waɗanda ba su gane wani abu ba. Idan ya birge ku, sai ku yi comment, ku yi mana godiya, ku nuna ainihin yabawanku. Idan da gyara a wani wurin, ƙofar mu a buɗe take ga masu ainihin wato bukatar ainihin wato a faɗakar da mu a wani bangare. A koda yaushe ba ka sanin komai 100%, sai a lokacin da ka yi wani abu kana ganin ka iya, sai a hango wani ya hango maka kuskure a wani wurin. Daka mu ba mu da girman kai a wurin ɗaukar shawara. Akwai nambobi mu na ainihin WhatsApp, gashi a sama, sannan za ku gan shi kuma akan screen, wanda za ku iya ɗauka ku yi muna magana ta WhatsApp.
Mun fi ainihin fifita a yi mana magana ta WhatsApp sama da ainihin kira din. Wani lokaci za ka iya kira ba mu ɗauka ba, amma idan ka yi magana a WhatsApp, a duk sa'an da muka zo za mu yi maka, za mu baka ainihin wato amsar bayananka ko tambayanka. Kamar yadda muka yi bayani, muna ainihin kasuwanci ga 'yan wato mutane a wurin fitar musu da magunguna ga masu waɗanda suke buƙatar namu ainihin wato namu ainihin magunguna muka fitar ko mai da muka fitar, sai kuna iya kira mu mu ba ku shi akan sari. Muna iya ba ku shi akan sari. Amma a koda yaushe muka yi bayani, waɗanda suke wajen Lagos, kasancewa a Lagos muke, waɗanda suke wajen Lagos ba ma iya tura ƙwaya ɗaya a wajen Lagos saboda kuɗin mota. Idan ka ce mutum zai biya kuɗin mota, bai iya biya, musamman yadda ainihin coronavirus ya haddasa komai ya yi tsada, ba a iyawa. Da haka mukan ba da shawara ga waɗanda suke wajen Lagos su ainihin nema akan sari. Idan ma ba haka, idan ba su da ƙarfin sari din, a za su iya hadawa tare da ainihin da wasu, sai ainihin su siya abin da ya kai misali kamar guda 12 ko guda shida. To a wannan lokacin in za a tura musu kuɗin motar su za su iya hadawa sai su siya tare, wato su ainihin wato su siya, ba za ki ji ainihin tsadan kuɗin mota ba wanda za ki iya rasawa ba. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawo muku a yau. Kuskure muka yi, Allah ya gafarta mana. Wanda ainihin muka dace da mu da ku, Allah ya sanya mana a mizani. Marasa lafiyar mu, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya kara musu lafiya. Kasar mu Najeriya da duk ainihin inda musulmi suke a faɗin duniya, Allah ya ba su zaman lafiya. Matsalar ainihin kidnappers da sauransu a jihar Zamfara, Sokoto da ainihin jihar Borno da sauran wuraren da abin ta shafa, Allah ya kawo musu ɗauki, ya kawo musu ainihin wato sauƙi lamarin. Allah ya kawo musu ƙarshen wannan matsala din. A cikin wato abubuwan da muke saurara a jihar Borno, gwamnan Borno wato Zulum, wato ainihin kai masa hari, amma alhamdulillah Allah ya tsare, Allah ya kiyaye gaba. Mu da muke zaune lafiya, Allah ya zauna da mu lafiya. Waɗanda suke cikin wani hali akan gadon asibiti da sauransu, Allah ya kawo musu ainihin ɗauki, ya kawo musu saukinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.